بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da iko haɗuwa a daidai wannan masallaci mai albarka, a masallacin ɗaya daga cikin malamanmu kuma limamanmu ko kuma shugabanninmu, Malam Ishaq, Malam Alkasim, a nan garin Gwagwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan haɗuwa tamu Allah ya ƙaddara ta zama haɗuwa ta alkhairi, ta zama sanadiyar haɗuwarmu a gidan aljannar Firdausi. Muna tawassuli da wannan rana mai albarka a wannan lokaci, a wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suka dame mu a ƙasar mu da garuruwan mu da al'ummar mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana maganin su baki ɗaya. Babu shakka ‘yan uwa za su ji baƙuwar murya da kuma baƙuwar fuska a wannan masallaci. Shine karon farko da ƙila su taɓa jin wannan murya a speaker, musamman da sunan wa'azi. Ƙila sai dai da wasu abubuwa daban da ba wa'azi ba, idan mun zo gabatar da darussa ko kuma wa'azuka kamar yadda aka saba na anguwa anguwa duk sati, wani abu ya kawo mu. Babu shakka muna da wani ɗan agajinmu mara lafiya, a Usman Abdullahi, a nan asibitin Dr. Abubakar, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Sanadiyar zuwa duba shi sai na ga to bari yi amfani da wannan damar kuma mu tunatar da kawunanmu da kuma al'umma musulmi baki ɗaya. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtaduna." Wannan aya ce ta 103 a cikin Suratul Ali Imran a cikin Alƙur'ani mai girma. Abin da ke cikin ayar, Allah Maɗaukakin sarki yana umartar mu ne da al'itisam bi hablillah, wato yin riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗa ya ce: "Wa atasimu bi hablillahi", ya ku al'umma musulmi, ku yi riko da igiyar Allah. Igiyar Allah tana ɗaukar ma'anoni da yawa. Lafazin i'tasamu ko wa atasimu yana nufin tamassaku bi ahadihi aw dinihi aw kitabihi, wato ku yi riko da addinin Allah Maɗaukakin sarki, ko ku yi riko da alƙawarin Allah, ko kuma ku yi riko da wato ainihin littafin Allah. Da haka da Allah ya ba da umarni ya ce wa atasimu bi hablillahi, yana nufin ku yi riko da alƙawarin da ku ɗauka tsakaninku da Allah. Nan dukkaninmu mun yi alƙawari da Allah cewa za mu bauta masa shi kaɗai, ba tare da mun bauta ma, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba. Mun yi alƙawari da Allah, alƙawari na gaba da gaba, alƙawari na fuska da fuska, cewa mun yi alƙawari za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da wato ainihin mun haɗa shi da wani a cikin bauta ɗin nan ba. Don haka wannan shine alƙawari na farko. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani Game da wannan alkawarin gurare da yawa a cikin alƙur'aninsa mai girma. Ya ce inna aradna al'amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce inna aradna al'amanata, mun bijiro da alkawari, mun bijiro da wato ainihin alkawari, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna aradna al-amanata ala samawati, mun bijiro da wannan alkawarin da wannan amanar akan sammai, wal ard, mun bijiro da wannan alkawarin akan ƙasa, mun bijiro da wannan alkawarin akan duwatsu, amma dukkaninsu fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha, sai suka ƙi, shine fa abaina, sai suka ƙi su karɓi wannan alkawarin, sai suka ƙi su karɓi wannan amanar, sai suka ƙi su karɓi wannan nauyin, wa ashfaqana minha, kuma ya kai musu nauyi na su ɗau wannan amanar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hamalahal insan, shi ko ɗan adam da taron abin da ya fi ƙarfinsa sai ya ɗau wannan alkawarin, sai ya ɗau wato ainihin wannan amanar. To don haka wannan yana daga cikin irin ganganci da kuma wato ainihin ɗan adam yake da shi. Amma mu sai muka ɗau wannan alkawarin. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, saboda shi ɗan adam ya riga ya kasance mai yawan wato ainihin zalunci kuma mai yawan jahilci, yana yawan zaluntar kansa kuma yana yawan jahiltar abin da bai sani ba ya kaddara wato ainihin ya sani, ko abin da ya san ya fi ƙarfinsa ya ɗauka cewa wato ainihin zai iya. To wannan yana daga cikin abin da yake ɗaukar ma'anar wato ainihin wa'tasimu, ana nufin ku yi riko da alkawarin nan da kuka ɗauka da Allah Maɗaukakin sarki na cewa za ku bauta masa. Da haka dukkaninmu mun yi alkawari da Allah a matsayin shi kaɗai ne abin bauta na gaskiya, kamar yadda Allah ya ce wa ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mana. Wannan bautar ita ce abin da muka yi alkawari tsakaninmu da Allah. Shi yasa wato ainihin a'azamu ma amara Allah bihi shine wato ainihin ayya abuduhu wala yushriku bihi shay'a. Mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi shine ai bauta masa shi kadai, kar a haɗa shi da kowa. Wannan dukkaninmu mun yi wannan alkawarin. Don haka idan yau ka zo baka bautar Allah, ko kana haɗa Allah da wani, ko kana shirka, ko kana zuwa gidan boka, ko kana sihiri, to ka warware alkawari da amanar da ka ɗauka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu sai dinin, addinin Allah. Yana daga cikin abin da Allah ya ce a yi riko da shi, addininsa, wato ainihin addinin Allah Maɗaukakin sarki. Riko da addini ana nufin riko da Allah, ana nufin riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin riko da wato ainihin alƙur'ani da kuma tatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi alƙawari da Allah za mu yi musulunci, mun yi alƙawari da Allah za mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kowa sai ya kalli rayuwarsa, yaya addinin kake yi ko ba addini ba. Sai ka kalli sa kayanka, suturarka, sa wato ainihin wandonka ko takalminka, shin yanayi na addinin musulunci ko al'adar wasu ka ɗauko ko ɗabi'ar wasu ka ɗauko? Sai ka kalli wannan. Sai ka kalli cin abincinka da neman halal ɗinka da hanyarka ta neman abinci ta yau da kullum, shin ka sa addini a ciki ko baka sa ba? Sai ka kalli wato ainihin aurenka, yadda kake aurarwa da yadda kake aurowa, akwai addini a ciki ko babu? Sai ka kalli tsarin rayuwarka, ka sa karantarwar addini ko baka sa ba? Don akwai waɗanda sun yadda za su yi addini ne kawai idan sun zo masallaci, amma ba su yadda su yi addini ba idan wato ainihin sun fita ofis ko sun fita kasuwa ko kuma sun fita wato ainihin harkar su ta yau da kullum. Sun yadda in an zo masallaci dai nan babu shakka za a yi addini, nan sai abin da malam ya ce ko sai abin da Alƙur'ani ya ce ko sai abin da sunna ta ce. Amma idan sun fita harkarsu ta kasuwanci ko harkarsu ta siyasa ko harkarsu ta buga-bugarsu, to nan kuma babu ruwansu da addini. To wannan yana daga cikin warware alkawarin Da muka yi tsakaninmu da Allah, kuma warware umarnin da Allah ya bamu a cikin Alƙur'ani. Wajibi ne musulmi ya sanya addini a rayuwarsa gaba ɗaya, ya sanya addini a karantarwar da Allah ya yi masa da manzon Allah a cikin dukkan al'amuran shi na rayuwa. Musulmi baya rayuwa babu addini. Da haka a kasuwancinka ka sa addini, ka tabbatar kana yin kasuwanci yadda addininka na musulunci ya tsara maka. Haka aurenka, yadda za ka auro da yadda za ka aurar, mu sanya addini a gaba. Sannan yadda muke gudanar da dukkan al'amuranmu, uwa uba harkar siyasa, wajibi ne wato ainihin nan ma mu sanya addini a cikinta. Ko mun ƙi ko mun so, su karan kansu 'yan siyasan sun sa addini a cikin harkar, addini kuma yana tasiri a cikinta. To amma za ka ga a yau idan malami ma ya fito yana maganar siyasa, sai a ce babu ruwan shi, me ya haɗa malami da siyasa? Bayan ita kanta kalmar siyasar ma'khuzatun min addini, an ciro ta ne daga addini. Ita kanta kalmar siyasar ai ba 'yan siyasa suka zo da ita ba, kalma ce balarabiya da aka same ta a sunna, a hadisai tatattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ɗauko ta ne daga sasa ya susu siyasatan. Da kalma ce ta larabci. Annabi ya ce kanat banu isra'ila tasusuhumul anbiya, banu isra'ila sun kasance annabawa ne ke siyasantar su, bi ma'ana ke jagorantar su. Da haka ita kanta kalmar siyasa kalma ce ta addini, kalma ce da musulunci ya zo da ita, ba wai kalma ba ce ta 'yan demokuraɗiyya ko kuma kalma ce wato ainihin ta turanci. Da haka kalma ce arabiya. Idan haka ya zama wajibi wato ainihin a shiga wannan harkoki na siyasa kuma a sanya addini, domin su karan kansu 'yan siyasa sun sa addini a ciki. Za ka gane sun sa addini a ciki ta yadda kowane fati idan ya tsayar da shugaban ƙasa musulmi, to sai ga an yi mataimaki kafiri. Wannan yana nuni zuwa ga addini. In ba a sa addini ba, to a bari duk musulmai su yi mana, ko a bari duk kiristoci su yi. Amma saboda an sa abin ya zama addini, sai ga idan an tsayar da wannan fatin shugaban ƙasan musulmi ne, to sai a mai mataimaki musulmi. Idan shugaban ƙasan kafiri ne, sai a mai mataimaki musulmi. Wannan ke nuna hatta siyasar ma addini ya shiga ciki. To don haka ashe wajibi ne a wato ainihin addini ya yi tasiri a ciki. Da haka kowane musulmi ya san wannan. Tunda ko yanzu ana so ka yi riko da addininka hatta a cikin siyasa, to yanzu ga gangar siyasa ta buga, ga kuma rigingimu sun riga sun taso, ga rikici a APC, ga rikici a PDP, ga shi kuma a wato ainihin wace jam'iyya ce? To abin da ya rage NNPP ko? Yanzu abin da ya rage ga musulmi, dukkaninsu dai musulmai ne. To sai mu kalli waɗanda suka ɗauko, sannan kuma sai mu kalli a cikin su musulman wani musulmi ne muke da wato ainihin hope, wanda sai mu yi amfani da wannan mu yi addu'a. Dama dai dole mu yadda da mu roƙi Allah ya zaɓa mana abin da yake mafi alkhairi, dan kar mu je mu wato ainihin zaɓo tumun dare. Domin Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya gaya mana cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Da yawa Allah ya ce kuna son wani abu, amma sai ya zama sharri a gare ku. Ku yi ta so nai, ku yi ta ƙaunar shi, ku yi ta muradi kamar ka mutu, amma Allah ya ce kuma ba ku sani ba abin sharri ne a gare ku. Wani abun kuma kuna ƙin shi, kuna ƙyamata, ba kwa so, Allah ya ce kuma alkhairi ne a gare ku, amma ba ku sani ba. Me yasa ba mu sani ba? Saboda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Saboda Allah ya san abin da zai faru yau da wanda zai faru gobe da wanda zai faru jibi, amma mu fa ba mu sani ba. An fahimta ko? To da haka duk wanda mu zaɓo a bisa abin da muke kyautata zato, to sai kuma mu roƙi Allahu subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sa zaɓin namu ya zama alkhairi. Amma dai dole mu yi riko da asabab. Asabab shine kar kuɗi su yi tasiri a rayuwarmu, ko fati, ko wani ɓangaranci. A'a, mu kalli yanayin da al'ummar mu take ciki da kuma yanayin da ƙasar mu take ciki, mu zaɓo wa kawunan mu waɗanda za su ji kanmu, za kuma su tausaya mana, su ceto ƙasar mu daga halin da take ciki. Wannan shine kawai. Amma kar ka ɗauka wai har yanzu wai 'yan malamai ko kuma addini bai da tasiri, ko malamai ba za su ce wani abu. Dole ne malamai su ce wani abu, tunda matsalar da muke ciki tsari ne na demokuraɗiyya. Tsarin na demokuraɗiyya ya ba da damar da yaro da mace da mai hankali da mara hankali, duk wanda yake mallaki voters card zai iya zuwa yi zaɓe. To kuma ba duk wanda ya mallaki voters card bane yake da hankalin ya zaɓo wanda zai amfane shi.
Ya ishe ka misali, yaro ne zai je iya aure ko mutum zai je ya auro mata, amma kafin ya yi auren manya za su gaya masa cewa wannan yarinya bata dace da kai ba, amma idan shi zai bushe. Haka ne ko ba haka bane? Sai ya yi me? Sai ya auro. Amma lokacin da ya auro ta, ya zo ya fara ganin abin da iyayen nan suke gaya mai, sai ya gano eh, tabbas ashe ya yi kuskure. Amma wannan lokacin da yake ƙoƙarin zaɓar wa kanshi ita matar, bai gano abin da ake gaya mai ba. Da haka ba duk wanda kake gani da girma bane yake da hankalin ya iya zaɓo ma kanshi abin da zai amfane shi. Wani dole yana buƙatar a yi monitoring ɗinsa, bi ma'ana a ɗora shi akan hanya wanda za a ɗora a nuna mai abin da zai zama alkhairi a gare shi. Wannan kuma ko an ƙi ko an so, duk duniya babu wanda suke da iya ta cewa ga al'umma ɗin a irin wannan mataki in ba malaman addini ɗin ba. Domin malamin addini ne kawai yake da falalar da darajar da yau yanzu in ya zo ya zauna a nan gurin, kai alhaji ne ɗan kasuwa, to in ya ga dama yanzu sai a yi topic yau, sai a karantar yadda ake kasuwanci a musulunci. Shi kila ba bai da jarin 100,000, amma zai kawo ayoyin da suke magana akan kasuwanci, hadisan da suke magana akan kasuwanci, kasuwancin da ya halatta da wanda bai halatta ba. In ya ga dama yau sai a zo a sa topic akan abin da ya shafi wato ainihin gona ko noma, abin da ya kamata manoma su yi tun wajen noma, tun wajen shuka, haƙoƙin ma'aikata, haƙoƙin wato ainihin al'umma, yadda za a samu riba, yadda za a fitar da zakka da sauran abubuwa. In ya ga dama ya zo ya sa topic akan abin da ya shafi siyasa, i karantar da kai Alƙur'ani, ka ji yadda aka yi mulki a gwamnatoci daban-daban, irin gwamnatin Fir'auna, azzalimar gwamnati, ka ji irin gwamnatin wato ainihin Zulƙarnaini, gwamnati ce ta musulunci da ta mamaye ko ina a duniya, ka ji irin gwamnati ta Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, sai ya baka shawarwarin da in ka bi su za ka yi nasara a mulkinka. Wannan in ba malamin addini ba zai maka? Dan siyasa siyasa shi kawai ya iya, dan kasuwa kasuwancin shi kawai ya iya, amma malamin addini idan ya karantu yana iya shiga kowane babi na rayuwar al'umma. Don haka har yau muna kira, muna jan kunne, al'umma su yi haƙuri, malamansu su yi haƙuri, duk da haka su ci gaba da ba su shawarwari kuma su ci gaba da tuntuɓar su, su yi riko da dukkan abin da za su ɗora su a kai. Har yau al'umma duk yadda ta lalace ba ta da sama da malamanta, wala ba ku da su. Wannan shine kawai. To da haka addini yana tasiri a siyasar Najeriya. Da haka dole ne kowane musulmi ya sani, ka yi kishin musulunci, ka yi kishin addininka, ka yi kuma kishin wanda zai zama musulmi mai addini. Ko musulmi ne lalatacce, ka rabu da shi. Dole ne a kalli musulmi na ƙwarai, a kuma kalli tasirin da addini yake da shi. Ku duba ku gani, kwanan nan ya faru a jihar Kaduna. Gwamna Ahmad Nasiru El Rufa'i ba fa da niyyar addini ba, ba ya ce abin da iyaye ne don musulunci ba. Ranar Juma'a ya ce ya cire ta daga ranar aiki a gwamnatance. Ana hutu da Saturday, Sunday, ya ce ya ƙara da ranar Friday. Duk faɗin jihar Kaduna yanzu ba a aiki da ya shafi gwamnati ko makaranta ranar Juma'a, ta zama ɗaya daga cikin ranakun hutu. Amma fa ƙungiyar CAN ta fara fitowa wai ba ta yadda ba, wai zai addinantar da mutanen Kaduna saboda ya soke ranar Juma'a a matsayin aiki, kowa ya je ya huta. Shi fa ba wai ya ma yi abin bane da niyyar wai musulunci, a shi kawai tsarin shi ne ya bashi, ya ga dama tunda yana da cikakkiyar fawa a matsayin shi na gwamna ya canza duk abin da ya ga dama. Bai ce musulunci ba, amma CAN ta fara magana tana sukar dan me za a mayar da ranar Juma'a ranar hutu, a daidai lokacin da gashi nan mu ranar Sunday ko kana so ko baka so dole ka ki fita aiki. Da yawa hatta kasuwanninmu na nan za ka samu ranar Sunday ma, hatta mu da muke musulmai mun saba kasuwar ma ba ta cika, an saba da hutawa ne. Sun kaga mana hutun na dole, ba mu taba magana a kai ba. Amma su saboda kishi da wato ainihin kin musulunci da musulmai, cire Friday da aka yi a matsayin musulunci ya sa ya zama abin suka.
To za ka ya kamata musulmi iya hattara kuma ka riƙa tunani. Ku duba abin da suka yi mana a jihar Taraba. Jiha ce da kashi 70 musulmai ne, amma yanzu haka gwamnan jihar kafiri ne. Bayan kafiri ne, an zo a yi primary election a ita wannan jam'iyyar ta APC fa. Idan an tabbatar da an yi primary election din, musulmi ne zai ci, kuma suna son kafiri ya ci gaba da riƙe kujerar ta gwamna. Suka haifar da rikici, aka hana zaɓen, aka yi sanarwa wannan kafirin da ake so ya ci ya ci primary election. Har yanzu maganar da ake, sun tabbatar da shi shine dan takarar APC. Ta ƙarfi da yaji shi za a bawa takarar gwamna. To yanzu duk dai 'yan takarkarinmu gabaki ɗaya, duk waɗannan jam'iyyu mafiya girma musulmai ne. Abin da ya rage kawai a cikinsu sai mu duba mu gani, don akwai wata ka'ida ta aqidatu Ahlus sunna wal jama'a: al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadati al-amali wa yanqusu bi naqsiha. Shi imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, kuma yana raguwa da raguwar aiki na ƙwarai. To akwai wani babi kuma mai zaman kanshi, wa ya tafadalu ahluhu fihi, mabota imani suna bambanta a cikin al'amarin imani da falala. Akan samu wani ya fi wani falala a cikin al'amarin imani. Kai da kaga imanin wani sai ka gane ma ya fi naka. Ana samu ko ba a samu? Wani da ka kalle shi kai ka san ya fi ka imani, ya fi ka tsoron Allah a iya abin da ya bayyana na imani. To da haka al'umma dole wani ya fi wani. Har cikin annabawa Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum, sai Allah ya ce man kallama Allah. Allah ya ce hatta cikin annabawa, Allah ya ce waɗannan manzannin faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashi akan sashi. Wani annabin ya fi wani. Daga ci sai Allah ya ce akwai ma wanda ya yi magana da Allah. Kaga ai balala ne. To da haka kar ka ɗauka wai duk musulmi ne ko ina. A'a, a musulmi wani ya fi wani, dole ne. Wanda ya ce to ai ba a ganewa, ai taqwa hahu na. A'a, wa ya ce baka ba a ganewa? Ana ganewa. Shi imani abu uku ne. Imani abu uku ne: qaulun ne bil lisan, wa i'tiqadun bil qalbi, wa amalun bil jawarih. Abu ne da ake kudurtawa a zuciya, shine abin da annabi ya ce a taqwa hahuna din. Sannan kuma ana furcin shi a baki, sannan kuma ana ganin shi a aikace a gaɓoɓi. To sai ku kalli ayyukan kowa, a kalli musuluncin kowa. Kar a sa son zuciya, kar a sa dukiya, kar a sa kallon wani ɓangare. A kalli bambanci, a kalli fifiko wanda yake dole akwai. Ba yadda za ka tara mutane face sai an samu wani yafi wani. Haka Allah ya fifita ranar Juma'a akan sauran kwanaki, haka Allah ya fifita Ramadan akan sauran watanni, haka Allah ya fifita Makka akan dukkan wasu garuruwa da ba ita ba. To da haka akwai bambanci a tsakanin al'umma. Al'umma su yi nazari ƙwarai, musamman wannan gabar da halin da ake ciki a yanzu. Muna da buƙatar a yi dogon nazari, kuma wallahi a dage da addu'a wajen halin da muke ciki yanzu. Kuna gane da suka mai da mulkin kamar gado, duk wanda ya hausa ya shekara 8, balanta dai in ya huɗu ma a canza. To kaga sai mun kai hankali nesa. To mu yi riko da addini. Wannan addini yana shiga babin rayuwar mu baki ɗaya. Wannan na dan bata lokaci a gangaban ne saboda wata gaba ce da muke tunkararta gadan-gadan a yanzu. To sai kuma mu yi riko da littafin Allah madaukakin sarki da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi. Da yawa wasu malamai suka ce hablillahi din wato ainihin huwal Qur'an, ko hablillahi huwal Islam. Wasu suka ce hablillahi huwa kalimatu la ilaha illallah. Wannan riko da igiyar Allah din da Allah ya ce ku yi riko da ita, to ita ce Alqur'ani. Ko kuma suka ce ana nufin wannan igiyar Allah din wato ainihin shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba.
Yanzu kun ga a wannan abin da yake tunkara mu, ba mu buƙatar rarrabuwa, akwai buƙatar al'umma ta dunkule guri guda ne fa, ta tunkari abin da ke damunta na matsaloli. Amma rarrabuwar kan nan baya haifar mana da ɗa mai ido. Muna buƙatar dunkulewa ne, mu zama harshe ɗaya, ɓangare ɗaya, mu yi abin da ya kamata na ƙwato wa kanmu ‘yanci da ƙasarmu. Kullum ka wayi gari sai ka ji labarin da zai ɓata maka rai, sai ka ji tashin hankali. Ku duba halin da muke ciki. Mutane su kai hankali nesa. Ka riƙa kallon al'ummarka ba fatinka ba. Ka riƙa kallon al'ummarka ba fatinka ba. Idan wani ya gaya maka wahala halin da ake ciki, wallahi sai ka shiga ɗaki ka kama kuka saboda tashin hankali. Yanzu shekaran jiya mun dawo daga tafiya, mun yi ta'aziyya. Wata baiwar Allah dattijuwa ta kusa shekara 80, haka barayi suka zo suka tattara ta, ba ta iya tafiya. Ta ce musu ba ta iya tafiya, suka ce wallahi sai sun tafi. Haka suka sa baiwar Allah na a gaba. Wannan shi da halin da al'umma take ciki. An karya tattalin arziki, an karere al'umma, babu wanda yake da wani dama da wani iko. Iya dama da ta rage mana kenan. Babu wani abu da za ka ɗauko yanzu, duka kau da maganar abinci ya tsada da wasu abubuwa, duk wannan bai daga cikin manya-manyan matsala, wanda wannan wani abu ne da yana iya wucewa, sannan kuma yana da sauƙi domin wani abu ne na yanzu. Amma illar da aka yi mana ta ƙarƙashin ƙasa wadda za mu shekara ɗarura ba mu iya gyara ta ba. Ina daga cikin kashe waɗannan guraren da nan ne guraren suke ɓuɓɓugo mana da arziki na ƙasar. Abinci yanzu nan a noma ake yi. Hanyoyin arzikinmu da sauransu da manya-manyan kasuwanninmu duk an kashe su. Mafi girma hanyoyin abin da ya shafi ilimi, an kashe ilimi jama'a. Yanzu haka nan ɗaliban jami'a suna nan wajen wata 4 suna zaune a gida, har yanzu babu ranar da za su koma. Wannan yana daga cikin abubuwan da za mu riƙa kallo, ya za mu jawo da wannan. Yanzu wannan illar da ayi mana ta ilimi, ƴaƴan talakawa ne fa karatunsu yake ƙasa, su ƴaƴan suna nan suna karatu. Yanzu da yawa fa wannan primary election ɗin, ku je ku bi jihohi da yawa da tsofaffin gwamnonin nan wanda suke kai, da yawa ƴaƴansu sun ci wasu kujeru fa, da yawa sun ci wasu kujeru, ko dai a reps ko a ɗan senate ko wani abun nan, duk sun sa ƴaƴansu kuma already sun ci primary election. Ku ko ƴaƴanku suna nan sun gama secondary ma karatun ma ya gagara. Bayan karatun ya yi tsada, kuma a bari ma a yi karatun ya ƙi yiwa. Shekara 5 ya ɗalibi na jami'a, shekara 6 har yanzu bai ƙare ba. To in jami'ar ba ta tafiya, me amfanin secondary? Yanzu da yawa an zana JAMB ɗin bana, me amfanin JAMB ɗin? Ba ma 'yan jami'an ma ba karatu. To me amfanin da JAMB ɗin za ta yi? A wannan halin da zaka samu, an samu mutum ɗaya ya saci biliyan 80 ko wani a makamancin wannan. A haka fa akwai jihohin da hatta jarabawa ta NECO da WAEC sun kasa biya wa jihar. Sun kasa biya wa jihar saboda matsalar ai dama makarantun 'ya'yan talakawa ne, su majority 'ya'yansu na waje. Da yawa yanzu ko lafiya lau a zauna fa, matsalolin rashin lafiya da matsalolin rashin magani a asibiti da rashin kyan asibitin yana daga cikin abin da shi kanshi yake kai al'umma ba, yake kashe al'umma. Yanzu wallahi da yawa mutum ko a gida ya mutu, wallahi malam, in ka zo ka bibiya akwai sakacin gwamnati a ciki. Babu isasshen asibiti, ba zai iya zuwa asibiti ba. In ya je kuma bai da kuɗin da zai iya riƙe kanshi. In ka je asibitin gwamnati sai ka samu babu dakta, likitan ya tafi private asibitin shi da ya buɗe, yana can saboda can za a kawo mai 100,000, 150,000. Sai dai a ce maka nan babu dakto, sai dai yaran shi da suke nan asibitin sai su ce ka je asibiti kaza akwai dakto. In ka je dokton za ka samu a gurin, kuma shi ne yake dokton gwamnati, ya buɗe private asibiti ya kashe na gwamnati. Sai a ce maka nan babu ma'aikata.
Ni nan na taɓa cin kwalar wani dakta, ya gaya mana mun zo asibitin gwamnati, ya ce babu kayan aiki, babu kaza, babu kaza. Ya tura mu wani asibiti, ga baiwar Allah za ta haihu, tana naƙuda malam, mu ɗauko mota mu kai ta asibitin. Ko da mu je mu samu har ya riga mu zuwa, yana jira, ya gaya mana kuɗin da za a yi da tsadar da za a yi da komai, jira yake a daidaita ya zo ya mana aiki. Ka duba wannan zalunci. Ya kashe mana ƙasar, ya kashe mana, sun kashe mana al'ummarmu. Na faɗa tun cikin azumi, na ce tun ba mu wannan demokuraɗiyyar ba abin da ta yi mana in ba mai da mu baya da ta yi ba. Shi yasa mu muna fatan Allah ya sa a raba ƙasar, Allah ya sa a raba. In an raba ƙasar, wallahi ba za mu yi demokuraɗiyya ba, wallahi musulunci za mu yi, Alƙur'ani da sunna za mu yi. Wallahi ba wani tsarin Yahudawa da za mu ci gaba da karɓa daga wata ƙasa. Su can arnan da kafiran su je su yi demokuraɗiyya. Muddin an raba ƙasar, wallahi constitution ɗinmu shine Alƙur'ani. Domin ba abin da ya mayar da mu baya wallahi irin wannan demokuraɗiyyar. To me ta mana? Duk abin da ake yin alkawari da su tun da aka bi demokuraɗiyyar har yau fa su ne 'yan siyasa suke ƙarya da su. Ba su ba ne? Har yanzu ba abin da a gama za ka ce yanzu gwamnati tun da aka fa gwamnati ta gama da matsala ɓangare kaza, an cimma nasara, yanzu duk gwamnati za ta zo ta gama da aiki kaza. Akwai wannan? Babu wani aiki da a gama da shi. Balantane a ce wani gwamnati in ta zo sai dai ta kama wani aikin daban, babu. Ka je ka samu ƙasashen da su suka ci gaban, za ka samu akwai aikin da gwamnatin ta ɗauka sai da ta kai shi ƙarshe. Duk gwamnatin da za ta biyo baya sai da ta ɗau wani aikin, amma wannan an gama da shi a ƙasar. Amma mu har yau kullum ya zo ƙarya da zai yi kenan. In wannan gwamnati ta hau ta ce za ta yi maganin tsaro, in ta hau ta kasa. In wannan ta hau ta ce za ta kawo ci gaba, matasa, ilimi, in ta hau ta kasa, abin ma ya ci baya. A ce za a yi kwalta, za a yi hanyoyi, za a gyara makarantu, za a gyara asibiti, har yanzu ba abin da aka cimma nasara in ba ƙarin ci baya ba. Shi yasa su manyan su ne ba sa so a raba ƙasar ai. Sun san muddin aka ce an raba ƙasar yau, sun san yadda muke da riko da addini a nan arewacin Najeriya, sun san wallahi ba za mu ƙara yadda da wani tsarin kafirci ba. To muddin ko shari'a za a yi ta musulunci, Qur'ani da sunna za a karantar, su kuma waɗannan 'yan siyasa sun san ba wanda zai ƙara komawa kujerarsa. Ba gaskiya ba ne? Babu wani gwamna da zai ƙara cin zaɓe a jihar shi, yana nan da ƙiƙi jahili ko amma zuwa nasu bai iya ba, kuma za a yi shari'ar musulunci. Kaga dole mahaddata Qur'anin nan da kuka wulaƙanta, kuka mayar da su baya, ku nuna su ba kowa ba ne, ba su iya ba, dole su za a ɗauko su jagoranci al'umma. To abin da ba sa so kenan. To don haka al'umma tana buƙatar nazari da kuma dunkulewa da haɗewa. Wannan rarrabe-rarrabe a mai da hankali. Idan ka kalli ɗan kuɗin da za a baka kwana nawa ne, kai kuɗin sun ƙare maka, al'ummarka kuma na nan cikin bala'i da talauci da tashin hankali. Allah kaɗai ya san yanzu irin ƙauyuka da garuruwan da ba sa shigowa kwata-kwata. Garuruwa masu masallatan juma'a irin wannan wanda akwai lima, akwai kowa, akwai sarki, wanda ba garin babu kowa, an mai da mu baya. Ko zaginmu da ake ta yi kullum da bara, kullum da talauci, kullum da kaza, duk mai jawo mana? Rashin jagoranci na ƙwarai. Da haka mu muna roƙon Allah, wannan zaɓe da wannan demokuraɗiyyar duk muna yin su ne a matsayin lalura, kuma duk musulmin da zai iya ɗauke su a matsayin haka, wallahi ba hanya ba ce mai ɓullewa, kuma ba za ta ɓulle ba. Muna yin su ne a matsayin lalura, babu yadda za mu yi. Amma duk lokacin da dama ta samu, billahi allazi la ilaha illa hu, wannan tsarin sai mun yi watsi da shi, mun kafa shari'a ta musulunci. Wannan kawai shine ka'ida. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Allah ya kawo liman, abin da na yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda mai kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadari kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.